Kasuwanci na littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabban sa da maran suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na 11, yayin da littafin da ya gabata littafi na 10 daidai mun dakata ne daidai inda Mujahid ya jinjina kai. To ka dai bi a hankali, ka san halinsa wallahi, kana ganin kamar baya damuwa ana abu, ka san ba a taɓa masa mata, ko da zai shekara 1000 ne bai taɓa barsa ba. In dai wani ya taɓa masa ita, wallahi wallahi yaƙi kawai za a yi a gidan nan, don ka san shegen akwai kare mutuncin iyali. Za a ga kamar ma bai damu ba, yana sane. Kai ka san yadda Khalil ma suka yi da akan matarsa Bilkisu, wacce dadinsa ya fara aura masa saboda ƙarfin sha'awarsa aka masa aure da wuri tun ma bai gama digiri ba, kuma duk da haka ma bai ko taɓa jikinta ba, bai ko taɓa jikin amaryar bai gano cewar da yarinyar ka ce tun tana waje, kuma kun sheke da ita. Ya aka yi farko sanda kake zuwa har ma bedroom ɗinta kuna sholewa, ya sani, amma ya muku banza. Kalli dai irin yadda ya gasa mata aya a hannu ga na family, sannan kuma ya mata saki mafi muni. Sai a lokacin muka san ko ya tsanta ma bai taɓa riƙewa ba ballantana. Kai dai bari, ashe matsiyacin ma ya sani tuni. Amir ya ce ai ni na so ma nake kullum na ƙulla mata shirin da zai sake ta ma, ni kuma na koma wajenta. Ina nan ina haɗa mission ɗina abuna. Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yayin da kuka ji jinkiri ba na komai ba face in ce ku yi haƙuri. Wasu sun sani, wasu ba sani ba, ba komai yasa ba saboda majoritin mutanen da suke a group ɗin mu da masoyan mu sun bibiyi littafin kasuwanci na, sun saurare shi, wanda Mama Al'amin, wato matan Abba FKD, Abban Dausayi, a ta karanta. Dalilin da yasa kenan ni kuma na jinkirta muku labarin, tun da dai ya kasance kuna bibiya ta kuma kuna bani kuɗi a wata, bai kamata a ce littafin da kuka saurara na karanta muku shi ba. Dalilin da yasa kenan kuka kalli Ragon Namiji da kuma a kasuwanci na sai na jinkirta. Ba ma iya nan ya tsaya ba, har ma mutanen da suke a sauran wurare da dama, in ka cire garin Jalingo, sauran wurare da nake tura littattafai suna sauke littafin Mama Al'amin suna turawa. Kun ga kenan kasuwanci suke da shi. Idan na ce zan karanta musu wannan labari ban karanta musu wani ba, ya zamto wannan wata za su bani kuɗi sun an yi sharing littafi, mu duka mun haɗu mun karanta labari. Kun ji dalilin jinkirin labarin? To saboda haka ku yi haƙuri, kamar yadda kuka buƙata na ci gaba da labarin, zan yi ƙoƙari na kalli na ci gaba da shi. Labarin yana da yawa sosai, yanzu ma aka fara. To sai mu wuce. Ni kuwa tare muka jere muka shiga ciki, ba wanda ma yi wa wani magana, ya wuce bedroom a matakar gajiye. Ni ma na samu su Minar ma basu dawo daga Islamiya ba. A gurguje ne na cire mayafina da gilas ɗina tare da takalmina, na ɗauki kayan gaba ɗaya ma na yi saman ayyan da su. Sai da na shiga na ji ƙarar ruwa yana wanka. Ajiye ledojin na yi, na koma tare da kawo masa abinci na ajiye. Ina zaune fito ɗaure da ɗan tawul yana goge jikinsa da wani ƙarami a hannunsa. Kaina na dukar ƙasa ina wasa da yatsuna, ban ɗago ba, shi kuwa ko a jikinsa. Har ya gama shirinsa sai kamshi na ji yana tashi. Ina ɗagowa na ganshi sanye da tirikwata da t-shirt, ya sha kyau, yana jikin miro yana gyara gashin kansa. Na kalli namiji yanda yake ta shafa man gashi masu tsada kala-kala yana tajewa, saboda bana gani. Na ƙyale, na ce to ai ya isa haka, wannan ai sai ka ƙarar da shi da wuri, sun fi kun fi so ku yi ta asarar kuɗi, amma wannan shana na mayuka haka da kake haka ko mace albarka wallahi. Na ga ya buɗe wani kala yana feshewa shu. Na miƙe na ce dan Allah ka bar shi haka mana, yanzu idan ka sa kaɗan ka adana abinka mana, gobe ma ai sai ka saka ko na, amma dai rana ɗaya ka kusa ƙarar da abu duka. Haba dan Allah, a rinka tausaya ma kuɗin nan mana, shi ma fa kuɗin nan fa bai kamata ana masa wulaƙanci ba. Ka wani ƙara sama in ma so kake ƙare a lokaci ɗaya. Ya fisge abunsa. Na ce na fa iya, kai da kake yin nan maza ma da wuri ma zan gyara ma shi, kuma wallahi ko fita ma kai sai an san kana da mata. Ka san shi gwauro idan ya fita tun daga shigar sama ake ganewa, saboda babu mai nuna masa inda aka samu matsala. Wani sai ka gan shi a wuyan rigarsa ne aka samu matsala, wani kuma a gefen abin nan nashi ta baya. Murmushi yayi bai ce mata komai ba, sai ya ce ai bakin ki ne gwauron, gashi nan yayi min, na gama iyawar take, yi min mu gani, mu ga ƙarƙashin gwargwadon ƙaryan take, karki min kuma da zafi ina faɗa miki. Ina murna na ce ai na san har ma kyauta sai ka yi mini.
Sunkuyawa ya yi tare da miƙo min kan. Na ce zan gaji fa da wuri a haka. Na zauna saman bed, shi kuma na shimfiɗa masa sallaya, na ce zauna ka gani. Ni da nake mai kitso, ni da nake ma mutane kitso, kamar ma ba zai zauna ba, sai kuma ya zauna. Na ware cinyoyi kamar zan wa wata kitso. Ya ce ke haɗe cinyar kina period ne? Na ce a'a. Ha, kana min wannan tambayoyi, wallahi sai na fasa ma, dan kaga zan maka shine kake min wannan kalan magana. A hankali na dinga taje masa kai ina fesa masa abun gashin, sai wani lumshe ido yake yi zai je bacci. Na ce kuɗi biyu zaka biya, ga na gyaran gashi ga kuma na hannun mace yana taɓa maka kai. Ka san hannun mace daban ne, sai an biya. Wannan hannun naki kamar dutse, gwara ma na maza da shi ai wallahi. Ni kaina ba wani yi nake yi ba, kawai dai tajewa nake ina wasa da gashin, dama ƙarya nake ban iya ba. Bacci ne ya fara kwashe shi har ma na gama. Na ce ka gama? Na gama, ta shiga abincin can. Yana son yayi bacci, na miƙa masa, ya ce hannuna da mai ban san tashi, ki sa spoon ki bani na cin. Ba don wani abu ya faɗa ba, ni ma haka na sa spoon ɗin ina bashi har ma ya ci ya ƙoshi. Na ce lemu za ka sha ko kuma ruwa? Ya ce ruwa, ni ban fiye shan lemu na kwali ba, na fi son fruits ko ruwa. Ruwa na miƙa masa ya sha, na kwashe komai na maida su. Su Minan ma suna dawowa, na ce su shirya mu je shopping. Wanka muka sha, na sa doguwar riga da Ayyan ya bani. Na san lokacin ma da ya kawo ni wajen family ɗinsa, shiri muka yi sosai. Mina ce ta yi mana kwalliya, mun sha kyau. Mun fito, na ce su je jikin motar, direba yana can, bari dai na faɗa wa Ayyan ɗin. Nokin na yi masa sannan na yi sallama ya shiga, yana zaune yana yau magazin yake karantawa. Na ce za mu fita shopping. Hannu kawai ya ɗaga min irin mu je kawai. Katon store muka je, mun sha siyayya sosai da sosai, cosmetics, shoes, bags, mayafai, jewelry, duka dai, nightwears, sai atamfofi kala biyar biyar, shadda kala uku uku, sai materials tare da laces, su ma ready made, dogayen riguna da riga da skirt, mayafai da su innerwears, duka dai masu kyau, yan tsakiya dan tsakaikai na wanda dai ba mai tsada ba, ba kuma mai araha ba. Ba za a ce masa dai mai tsada har can can na ƙarshe ba, saboda kun san kuɗin namu ba na banza irin nasu ba ne. Wajen telan mu muka wuce, duk wanda za a ɗinka muka bayar. Lokacin har dare ya yi kusan ma ƙarfe 8:30 da minti 3. Na ce yau babu girkin dare. Na ce baba direba dan kai mu Yahuza mana Yahuza suya. Sai murna su Mina suke. Muka je na fito na siya mana, muka zauna inda aka tanada don zama ga masu cin abinci a wajen. Muka ci abinmu muka koshi tare da ice cream. Na siyo wa Ayyan ma na sa har da kilishi da suke siyarwa. Malam Garba ma na bashi nasa har da shi na siyawa. Ya dinga min godiya da addu'an sanya alkhairi. Wasu sai kaga suna cin abu ma a gaban 'yan aikin su, wai ba za a iya bashi ya ci ba, bare ma a je da shi waje shi ma a siya masa abu ko kaɗan ne. Babu mai kula su ma saboda son kai. Su tunda dai talakawa ne su ci irin nasu kawai. Sai ƙarfe 9 muka dawo gidan. A gurguje dai ne wanka, na saka rigar bacci na kamar t-shirt take, amma yar doguwa iya rabin cinya tsayinta. Fauda na murza, na sa lip gloss, sai ɗan turare na na Amtek na shafa, na ɗauki take away na na Ayyan na wuce samansa. Da sallama na shiga, yau ma yana saman sallaya sanye da jallabiya yana karatun Alkur'ani mai girma. Ina zaune gefen bed ɗinsa, ya gama addu'o'in nasa, sai a lokacin majo ya kalle ni tare da cewa ya aka yi? Ko ka tambaya mun dawo lafiya. Gashi to. Na miƙa masa ta ƙawe. Leda ya bi da kallo sannan ya kalle ni da baki ya nuna ledar tare da cewa buɗe na gani. Da sauri na sauko ƙasa ya ce to ustaziya gyara hijab ɗinki kina samun a fuska. Dariya ne kawai na tsuguna tare da buɗe masa ledar, duk ƙanshinsa ya cika min hanci mai daɗi. Ji nake kamar ma na faɗa. Ji nake kamar ma na faɗa jikinsa na shaƙo ƙamshin jikinsa da yawa. Na buɗe ya ga package na kilishi, ɗaya ledar kuma kaza ce da yawa ta sha haɗi, sai fura da ruwa har da yogurt. Son jin daɗi na da kwaɗayi na yana jinjinawa a ransa, duk wata hanyar cin daɗi na ya santa, har na iya wai na je da kaina ma na siyo mana irin wannan abun. Lalle ma yarinyar nan kwaɗaɗɗiya ce. Muryar sannaji ya ce ina naku? Na ce ai mu a wajen muka zauna muka ci namu kawai dai saboda na fi son muna dawowa yaran nan su yi bacci su ƙyale ni na huta shi yasa. Murmushin nan da bai shirya ba ya saki gaba ɗaya ya tafi da imani na, don idan ya yi murmushi wani masifar kyau yake ƙarawa na musamman. Ke ba yaranki ba ne ba fa, amma filin kike kamar ma yaranki ne kika haife su.
Son girman ki wallahi yayi yawa yarinyar nan. Fari ne da ido wanda ban san sanda na yi ba. Na ce ai ko amma na da rai ni ce kamar uwarsu. Rufe wannan ledar, bari na gyara farce na ko. Na ce au, ba ka zuwa a yanke ma farce sai dai kai da kanka? Ya ce a'a, ba sa min yadda nake so ne, shi yasa ni kuma dama Abuja ne nake, ko kuma lokacin da na zauna a London, amma nan garin san ma nasu ma bai min ba, tsoro ma nake ji ma kar su samin cuta. Na kalle shi na ce iye, ka ji manya, ashe ma har a London ka zauna, lallai dole ka yi yanga. Kallo na kawai ya miƙe tare da ɗauko abin da yake yanke farcen nasa, kalar su ma daban ne. Kawo ma na yanke ma ka ji na iya sosai. Ba musu ya miƙa min, na gyara zamana a gabansa, na ce to fa sai ka koya min ma yadda ake amfani da kalar nail cutter ɗin. Ban gane ta ba ni kan gaskiya. Gwada min yayi tare da cewa in dai kika lalata min nails sai kin biya ni farce na in dai bai min kyau ba. Ai na ji, kawo kafar dai to. Kafarsa na jawo wani mugun laushi, kai ko mace ma kafarta bai kai tasa laushi ba. Na ɗaura saman cinyata da na rufe da hijab. Na miƙa masa take away ɗin tare da cewa to ci ci mana, ni kuma ina aiki na. Naman ya fara ci, ni kuma na duƙufa ina yanke masa farce. Yana ci yana latsa waya yana murmushi, ko chat yake oho ni ban sani ba. Ji ne dai yana dariya, na ce mu gani me kake gani kake yin dariya haka, ni ma ba ni na kalla na yi dariya ba komai ba ne kawai ya ce. Da na ɗan shigar da zafi zai ce karfa ki yanke min precious skin ɗina. Wannan kayan da kika cike min bathroom da sufa. Na ce au, na ma manta ne. Sukul ne fa na kawo, kayan sukul ne na kawo maka gani. Na bashi labarin komai, gobe ma zan fara zuwa. Ba sai na gani ba, kawai dai ki kwashe abinki ki tafi. Na ce to babu damuwa. Ina gama yanke masa na kafa ya gama cin abincin nasa. Hannu ya goge da tishu ya miƙa min yatsun hannun nasa masu shegen kyau da su. Nan na fara gyara masa farce ina cewa ɗazun mun siyo kayan mun kai wasu ma ɗinki. Duka ƙarar da kuɗin 3,000 ce. Duka mun ƙarar da kuɗin 3,000 ce kawai ta saura. Oke, ya ce, to ki ba Malam Garba abinci. Na ce eh har ma ba. Oke, ya ce, kika ba Malam Garba abincin? Na ce eh har ba dare ma. Yi min waya yana ta godiya, ashe ma kina da hankali dai. Murmushi ne na ce kai, wai nufin ka ma bana da hankali? To ba ƙaramin hankali da wayo ne da ni ba, bari in gaya maka. Ya ce sai dai ki yi wa wani wayon ba dai ni ba. Har da kai ma zan ma wayo Allah kuwa. Sau nawa ma na yi maka wayo, kai ne dai ba za ka gane ba. A ran sai ce lallai yarinyar nan zan nuna miki baki da wayo sun. Ina gama masa ya kalli yatsun tare da can ba laifi. Toilet ya faɗa ya yi brush, dama ya yi wanka, kaya ya canza zuwa na bacci. Yana fitowa ya ga na kwashe kayan da na kawo duka na tafi da su. Layi ya kashe ya kwanta abinsa tare da addu'ar kwanciya daga bacci. Washe gari ina gama aikace aikace na na yi shiri cikin riga da skirt English wears. Na yi kyau, na yafa mayafina, na fito na tafi har part ɗin daddyn Ayyan. Securities ne ba su bar ni na shiga ba. Sai da suka sanar masa matar Ayyan ce, ya ce daga yau in dai ita ce a batta kawai ta shiga, ba sai an mata tambaya ba. A saman bed ɗinsa na gan shi an canza masa kaya yana kwance abinsa. Cike da ladabi na durkusa har ƙasa na gaida shi, ya amsa da fara'a. Daga nan ne ya ce na zauna a gefen gadon, na zauna. Na ce daddy, da har fa zan kama abinci na, sai na tuna ya Ayyan ma ya ce ba komai kake ci ba. Murmushi yayi tare da cewa aini abu mai ruwa nake ci, sai kuma vegetables, sai ko snacks, amma duk sauran abinci ba su dame ni ba. Tun farko haka nake ni, dama abincinmu na Hausawa ba su dame ni ba, sai fura da kunu kawai, amma na Turawa nake ci. Mai girki na ma daban take yata. Na ce daddy, shi kuma Ayyan ko yana yaro amma yana na Hausawa gargajiya ya fi so ko? Ya ce ai wannan ƙyale shi kawai, uwarsa ya gado ta nan. Kuna zaune lafiya dai ko? Ai daddy lafiya alhamdulillah. To idan ya miki wani abun da ki zo ki faɗa min, kin ji? Na ce to idan kin samu lokaci ki zo wata rana zan baki labarin tarihin gidan nan namu kaf saboda ki koyi zama da su, kin ji? Ranar da bana da school zan zo daddy. To Allah ya kai mu ranan. Na miƙe na ce na tafi zan je makaranta. Ya ce na gode fa mu da Allah ya taimaka. Na fito a hanyar dawowa part ɗinmu ne na haɗu da Amir. Hanya yana kallo na zan wuce amma ya ƙi matsawa, sai ma hanya ta da ya ƙara tarewa. Na kasa gane masa, kawai dai na matsa can na wuce abina tare da ja masa tsaki. A ran sai ce zan yi maganin ki ne yarinyar nan.
Ƙarfe 1:30 ina bedroom na fara shirin zuwa school. Ina cikin sa uniform ɗina sai na ji knocking ba zato. Da sauri na zura hijab ɗina na fito da tunanin ko Ayyan ne ya dawo. To ni in ba shi ba waye ma zai min knocking a bedroom? Ina fitowa na ga ɗan iskan nan Amir. Ina ya fara abinci zaki bani. Harara na maka masa na ce ban yi da kai ba dan ba auro ni kai ba. Na dafa ma abinci. Na koma bedroom tare da saki. Abin nasa ya fara tsorata ni tun daga irin kallon da yake bina da shi na fahimci me yake nufi. Cikin uniform na fito, ba ƙaramin kyau na yi ba, black and white komai nawa har jaka da takalmi na, kowa ya kalle ni a uniform ɗin sai ya ƙara na yi matuƙar kyau. Sallamar su Minan na ji Ma'isha tana faman kuka. Lafiya Ma'isha? Ina Minat ɗin? Na ganki ke ɗaya. Sister, wannan matan ne fa suka mare ni, kuma ga Mina can a compound, wai shoe maker ya tare ta, wai santa yake. Wanne kuma? Mai wankin takalmin nan? Wannan sa ne fa yake wankewa fa takalmi na sukul. Ba ki gan shi ba fa, cikinsa ma ƙato, hannunsa da jikinsa siriri kamar tsinke, cikinsa ko ƙaton gaske kamar ma zai fashe. Sun ce wai Minat sai ta kula shi dole dole. To shikenan. Shine kika kama kuka haka? To ai mari na wannan Hanifan ɗin tai akan na ce Mina ta zo mu tafi. Okay, to wuce ki wanka, ga abinci nan a dining. Na tafi school ni, daga can ma zan ga Mina ɗin. Maza ku fara shirin Islamiya kamun na dawo. Bye sister. Bye bye ko? Na fita rataye da jakata, sai da na yi tafiya kaɗan sannan na iske Mina tsaye tare da wannan mutumin mai gyaran takalmi. Ni tun da ma na gan shi ma dariya ta kama ni, don cikinsa ma girmansa ma ya isa ga jikinsa. Ga jikinsa kuma siriri kamar ma a bushe, a hure shi ya faɗi. Su Hanifa suna zaune suna faman latsa waya. A fusace na ƙarasa wajensu na ce, malam, menene haka? Lafiya ka zo ka tare min yarinya a nan, ko kunya baka ji? Idan kuɗin magani kake nema ai sai ka yi magana a baka ka je hospital. Mina ta ce ba ke bace sister na ce ki ba mu dama, amma kin ce kar mu kula su. Ko me za su yi mana dole ke ce za ki kawai. ‘Yan matan nan ne suka taso kanmu. Ke wace ce da za mu ce ai abu ki ce za ki hana? Wannan ya gani yana so kuma dole a kula ta kula shi in dai tana gidan nan, saboda shi ne daidai da ita. Hanifa ta ce au, ko nan har ma kun fi ƙarfin wannan, kuna 'ya'yan talakawa. Dama kaɗan nake jira mari lafiyayye na zabgawa Hanifa. Dama kin marar min kanwa, wallahi ba wanda ya isa ya taɓa mana lafiya ya kwana lafiya. Na san in suka haɗu zane ni za su yi. Marin ma da ƙyar na iya yin ta, na yi na maza na shammace ta na fesa mata mari. Cikinsu suka ce Kwaja. Kwaja sunan mutumin, je ka dawo gobe, dole sai ka auri wannan. Suka nuna Minat. Minat ta yi dariya tare da cewa au, dama sunanka Kwaja, lallai ka ci sunanka. Ta ƙara sakin dariya. Na ce wuce to ciki, yar iska, idan kika ƙara tsayawa da shi wallahi zan miki rashin mutunci. To ba ke kika ce kar na ɗau mataki a kansu ba shi yasa? Motocin Ayyan ne suka shigo, ya hango su sa ne fa sun riƙe min hijabi, gashi na yi kyau. Har gaban mu ya zo ya ce sake min mata. Yana gyara wayar USB da ya ciro a motarsa. Hanifa ya damƙo ya dinga tsula mata waya tana kuka da ihu. Su kuwa sauran tuni sun arce. Wallahi duk ranar da kuka ƙara taɓa jikin matana sai na kusa kashe ku a gidan nan. Kuma kin san ba abin da zai faru ko? Na san kin san da haka ko? Kallo na yayi tare da takuwa wajena zai damƙo ni, ni ma na kwashe da gudu. Ya biyo ni taku biyu ya damƙo ni, ran saɓace kalle ni ido da ido sai ya murmushin matsoraciya kawai. Yi mata dariya. Zancen shi ne kika gudu zan Ya kalle ni ido da ido sai murmushi matsoraciya. Yi mata dariya zan ce fa shine kika gudu. Aiko na ce Hanifa tana kallo na na ƙyalle ƙyalle da dariya na ce wo ai mata gwalo. Ayyin ya ce fara frog job don ubanki kafin ma na zo nan na halaka ki. Ai da sauri ta fare ya ce yi mata dariya ke kuma aiko. Na dinga yi ina wo har da tsalle, wayyo Allah kalle ta dan Allah ina dariya yi dai. Muna haka sai ga Hajja kakarsu ta fito kamar ma za ta make mutane. Ayyin ya ce je ki school, tana cewa tsaya dan ubanki karuwa, amma ko kallon ta ban yi ba. Na shige mota abina, Malam Garba ya ja. Ta gilas tana kallo na ina kallon ta.
Na mata gwalo. Ayyan ya ɗaga min hannu, "Bye bye." Tana zuwa ta ɗaga hannu da niyyar sharawa Ayyan mari, ya riƙe hannun tarab tare da matsar da ita gefe, wuce ya bata waje, bai ce ƙala ba. Kuka da ƙara tare da ihu ta fara yi a gaban 'yan aiki, sai ga Abbi yana huci an taɓa uwarsa. Tun da na fara zuwa sukul yau sati guda kenan, lafiya nake zuwa ina dawowa abina cikin jin daɗi. Haka su Minan ma. Ayyan kuwa tun daga ranar da ya zane Hanifa ban ƙara ganin sa a gidan ba. Ashe wai ya tafi umra Saudiya, ba mu sani ba sam. A can ya je ya haɗu da mutane da dama. Ko da kuɗi na ma suka ƙare, bitirin ɗinsa na shiga na duba inda yake ajiye kuɗi, na ɗebi 5,000. Inda ya dawo, sai in ya dawo zan faɗa masa na ɗauki 5,000. A sukul ɗin mu har ƙawa na yi, ‘'yar gayu wayayya, Maryam sunanta, ga hankali ga sanin ya kamata. Kullum tunda ta ji ina da aure take faɗa min yadda ake tafiya da imanin mai gida, yadda zan yi in sace shi tamkar ma babu shi a tare da shi, sai gangan jikinsa take yawo a duniya. Na ce ai ni kullum da hijabi nake zama a gida, idan zan je unguwa ne nake ɗan saka mayafi wata rana. Aiko ta dinga dariya tana wayar da ni, aikuwa dan kar ma Ayyan ɗin ya ce dan shi nake. Na ce to ya zan yi? Ni kan gaskiya ba zan yi ba, kalin ma ya ce ina yin kwaɗayin shi. Yau da yamma Sumina sun dawo kenan daga Islamiyya. Kwaja mai gyaran takalmi ya biyo ta tun daga wajen gate. Dama sa ne fa sun faɗa wa security in dai Kwaja ne a bar shi kawai ya dinga shigowa, yana da budurwa ne a gidan. Bayan haka ma yana goge musu takalmi na school. Direct Kwaja ya shigo yana wargaje baki da wata ɓalkekiyar t-shirt, hannun rigar sabo da ramarsa kamar masket, hannun tsilili ne a jiki, kansa har wasu jijiyoyi ne ke tashi kamar ma mai kwakwaso, wuyansa kamar mariƙan lema, ɗan ƙirjinsa kuwa kamar allo, haƙoransa guda biyu manya a waje na gaba, bakinsa yake dargajeje. Shi tunaninsa ma ai dole ma ya auri Mina tunda dai yayyanta sun ce sun bashi ita. Ta windo ɗin sama na hango su yana ta tsaida Minar yana ma "Minatu, Minatu, ‘'yan mata, don Allah ki ɗan tsaya ki ji ki saurare ni. Haba Minatu, so kike son ke kashe ni ne?" Mina ta ja tsaki tare da hararansa, "Malam, da Allah ka ja mutuncinka, mun san fa darajar ɗan adam, shi yasa fa nake ɗaga maka kafa fa, amma tun da ka ki ji zaka ga fa abin da zan ma fa wallahi idan baka fita harkata ba." Kwaja ya ce, "Ko me ma zaki min, ni ba zan jawo shi ba tunda dai ina son ki. Da wallahi ba da gaske nake ba, amma na yaba da hankalinki da natsuwarki, tun daga ki ma kina ce kin san darajar ɗan adam, ga ki kyakkyawa. Ni yanzu ma ba zancen yayyanki nake ba, wannan da gaske ne, daga maƙwallon zuciyata na adana maganan, shi yasa yanzu na zo nake faɗa miki, babu maganar wasa. To ba na son ka gaja life ɗinka ka ƙara gaba malam," ciwar Minar. Murmushi yayi ya ce, "'Yan mata, ba na da lifan, ni fa ba na ƙarya dan a so ni, kin ga ban da shi. Kar ki tunanin ma ina da lifan ki ce ma na ja lifan ɗina na tafi. Wallahi Allah ko keke ma bana da shi. Idan ma za ki so ne kawai ki so ne dan Allah. Na san ku manya ne, kun wuce a yi muku ƙarya." Takaici ne ya kama Mina, ta ce, "Ina ruwana da ƙaryarka, ka ja rayuwarka ka yi out a gidan nan." Haushi Kwaja ya je ce, "Na fuskanci ma ko kun fi son ma ɗan ƙarya a zo ana muku birga da mota ko kullum idan na zo zance na baki 1,000 ko 1,000 ko 1,500 ko ma fiye da haka, shine burinki ko? To ni ba haka nake ba, gaskiya da gaskiya nake. Wallahi da zaki aure ni kullum sai na dinga siyo miki kifin gona kina soya mana, wata rana ma miyar zoɓo zaki rinka yi mana. Taliyar mu guda da makaroni da waken gwangwani guda ya ishe mu na kwana 4 ko zuwa 5." Tsaki Mina ta ja ta yi gaba ta bar shi a nan yana ta zubabi. Ina jikin window ta sama ina ta dariya, gaskiya suwa ne fa 'yan iska ne. Mina ta shigo na dinga mata dariya, na ce, "Allah sarki ƙanwata, duk iya kwalliyar nan kuma taki sai ki karewa a Kwaja tumbararre." Dariya ta yi ita ma tare da cewa, "Ai Allah ya tsine wa suwa ne fa, yanzu idan na yi wani saurayin ya zo ya ganne da wannan, ai wallahi raina ne kawai zai yi ya daina zuwa ma." Ina ta dariya har da ƙwalla. Mina ta ce, "Dan Allah ki daina." Har dare ma muka kwanta, ko farkawa ma ne sai na ce ta Kwaja, "Tashi na baku labari." Banza ta yi min, ta ce, "Wallahi sai na faɗa mijinki idan ya dawo, tunda haka kike min." Yau na yi shiri na tsab, ba sukul, ba sukul kuma zan je ba, wurin daɗin Ayyan ne ya bani labarin gidan nan da ya ce zai bani. Ko da na je sallah ya idar daga kwance, yana wani murmushi, muka gaisa, na ce, "Daɗi, yau na shirya, a bani tarihin naku." Ya ce, "To ‘'yata, buɗe kunnuwanki ki ji."
Masu buɗe kunnuwansu za su ji fa labarin nan da yawa. Saboda haka ku yi haƙuri, za mu dakata a nan gudun don Allah talai. Kun ga dai yanzu miyan zoɓon nan neman an yi a bani. To wanda ke ina ga a can Saudiya ake dafa miyan zoɓon nan. Dan mu dai a nan Najeriya ba ma cin miyan zoɓo. Da Abuja ko? To babbar magana. A to dai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, sai ku haƙuri yanayin abubuwan da suka saka sauransu ko? Don haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na san yanzu haka da za ku yi ƙorafin cewa guda biyu aka yi ko, to ku yi haƙuri dai da guda biyun yau.